Me dalilin da ya sa na wallafa takardana? Dalilin da ya sa na wallafa takardana, na farko, sirrin mallakan mace. Dole ne idan kana son yarinya, ka ga yarinya kana son ta, ka ganta a hanya, dole sai ka iya magana da ita. Kalaman da za ka yi amfani da shi masu daɗi kafin ta baka namba, ta gane cewa kai husband material ne, har ma ta aminta da kai, ta fara taɗi da kai har ya kai zuwa ga aure. Dalilin da ya sa na rubuta takardana kenan. Ina so ya zama mafi sauƙi yadda za ka yi magana da yarinya, ka fahimci yadda za ka yi magana, kai ma ka koya ka iya. Ina so ka iya saboda ka samu matan aure. That is sirrin mallakan mace kenan. Yanda ake hira da mace a bata dariya kuma ka koyi, akwai dokokin yadda za ka yi hira da macen, akwai yadda za ka yi chatting da macen, akwai kuma yadda za ka yi magana da macen. Duka yana nan a ciki. Idan baka fahimci yaren mace ba, baka san yadda ita mace tana son mutumin da ya iya bata dariya, ya iya tsokana, ya iya habaici, ya iya bada labarin farin ciki, labarin tausayi, labarin baƙin ciki. You understand? Kuma bai da gaggawa. Duka akwai shi a littafina. Yadda za ka fahimci mace, saboda me? Ka gane yadda tunanin mace take, ga abin da ya kamata ka yi, ga abin da ya kamata kar ka yi, ga yadda mutanen suke, ga yadda ake fahimtar ƴa mace. In baka fahimci ƴa mace ba, ba za ka iya soyayya da ita ba, ba za ka iya zama da ita ba. Duk akwai shi a takardana. Idan ka a hankali, ina nan ina rubuta wayansu littafi ma guda biyu, insha Allah. A haka zan iya wayar da kan matasa saboda ka san yadda za ka zauna da mace, ka zauna da ita. In ba haka ba, rabuwa, divorce zai yi yawa a society namu in baka fahimci mace ba. Allah sa mu dace. Ku subscribe YouTube channel ina ƙasan hotunan.